Dan ko wannan kuɗin da muka nan muna aiki da su, kuɗin Turawa ne, mu ba musamman inda aka buga su ba. A kamuna a ce da su za mu yi amfani. To, duk suna cikin zantuttukan da ya kamata mu tsaya mu yi nazari a kansu. Ba mamaki a ce nan da lokaci ka Mali da Burkina Faso da Niger. In kuna tuna dai, 26 da watan Zuliya da ya huce, an yi juyin mulki a Niger. Bayan wannan juyin mulki, ƙasashen Afirka ta Kudu, 'yan uwanmu, wasu ma da suka yi kusanci gare mu, abin su zo su tambaye mu menene ya faru, sai suka so su muna su bankare mu da ƙarhi. Ba a tambaye mu ba abin da ya faru, sun ka yanke hukunci na sa muna sa ƙasanmu takunkumi. Bayan haka, lantarki da ƙasar Najeriya ta ka bamu kuma ta shi ma ta ce ta fasa, ta cire. Ƙarshe dai manufa an so a ganmu a gurfane muna tambayar gafara a taimaka muna. To, rashin sani shi ya haka ba, wannan ba halin ɗan Nijar ba ne. Mali da Burkina, kafin haka ta faru gare mu, su ma ta faru gare su. Sai dai wadda ta faru gare su bai yi tsanani kamar namu ba. Da mun ka tashi mun kai tunani, mun ce to ai ba za mu zakkuwa mu zamna muna kallo ana muna walaƙaici, a kama mu, a sa muna takunkumi, a tunkume mu, a maida mu gehe kamar waɗanda ba san abin da suka so, waɗanda ba su san inda da ya musu ciwo ba, waɗanda ba su da wani hali, ba su da wani abu da za su yi kansu, da za su gyara ma kansu. Alhali ko an diba cikin ƙasashen Afirka ta Kudu, mu ne masu arzikin. Niger, Burkina, Mali su ne masu arzikin. Amma arzikinmu ba a bari ba mun ka amfana da shi, ba a bari ba mun ka ci unhwanin shi, ba a bari ba ma mun ka san da akwai shi, balle har a tono al'ummar ta samu alherin shi. To shi yasa shugabannin ƙasashenmu wannan ukun suka ƙirƙiro, suka shawarci juna, suka ce to don menene mu ba za mu ta haɗa kanmu ba, mu uku, ƙasashen ga uku, mu nemi hanyar da za ta fiddo mu cikin halin da suka son su samu. To shawartar da shawara da aka yi, yanzu sai mun ka wannan ƙasashen uku sun ka girka wata ƙungiya da aka ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Alliance ce wadda manufarta ita ce na ɗaya, yaƙi da ta'addanci. Sojayenmu su haɗa ƙarhinsu, su haɗa ƙarhinsu, su samu mu samu mu ciwo gaban wannan ta'addanci da ya mamaye ƙasashenmu. Kuma da alhali ta'addancin nan kamuna shi ne aka yi, ba wai abu ne wanda ya zo da kanshi ba, ɗauko shi ne an ka kamuna, saboda ba a son kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. An fi son lokaci duka a hirgita mu, a ba mu tsoro, abin da zai sa mu ce dole su wannan Turawan sai suna kusa gare mu, don su ne za su kama muna mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Alhali da mun ka je da aka je da bincike, tahiya ta yi tahiya, bincike bincike wajen shekara fiye da 10, mun ka zo mun gano da Abin su kama muna mu ciwo su nasaru, abin su kama muna mu ciwo kan wannan ta'addanci, 'yan ta'addan ne suka kama ma. Don saboda su buƙatar su ya zamanto lokaci duka cikin ƙasashenmu akwai tashin hankali wanda zai sa mu ji kan muna buƙatar su. Kuma waɗanda za su iya zakkuwa ma nan ga su ce su yi wani kasuwanci ko wata hulɗa da mu ba za su zo ba saboda mi? Saboda ƙasar da babu kwanciyar hankali babu wanda zai zakkuwa ya sa dalar shi. Kuma zauwa ma mutum ba zai yi ba, tuske ba za ka zakkuwa wurin da in ka zo ba ka san ba ko za ka huta da ranka. Don da mun ka gane manufarsu shine mun ka haɗa kanmu mun ka ƙirƙiro wannan Alliance des États du Sahel. Na ɗaya, muna son mu haɗa ƙarfin sojawanmu mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Yanzu cikin wannan hulɗa da aka yi, babu Niger, babu Mali, babu Najeriya. Da in ka koro ɗan ta'adda daga Niger, in ka kawo bakin iyaka ya shiga Burkina ko Mali, dole sai ka abu ga ka turshe ka koma baya. To yanzu babu wannan. In ma ka koro shi kuwa shiga wata ƙasa, kana da izini ka bi shi har cikin wannan ƙasa, ko kuma ma kafin ya shiga kana iya kira soja wancan ƙasa ka ce musu a tare. Na ɗaya kenan. Kuma kwalliya ta fara biya kuɗin sabili, tunda mun gani abubuwan da tunda soja nasaru sun fita da muka haɗa ƙarfinmu an fara cin nasara. An gani na farko, in an ka misali da zan baku, Kidal wani ɓangare ne na Mali, yanzu wajen shekara nawa cikin hannun 'yan ta'adda shike, wajen shekara 10 nasarun nan sun kasa kwato shi da hannun 'yan ta'adda. Yanzu da suka ta yi duk ta su zoke yanzu kai ba su ma ƙare kwashe kayansu ba. Abu ƙasashenmu sun samu da Mali ta samu ta kwato wannan ɓangare na ƙasarta. Tun da dama masu dafa musu babu sunan, masu ba su kayan yaƙi babu sunan, masu ba su wani abu ga banzim, wani kartush, wani abu ga duk da harkoki abubuwa na yaƙi babu sunan, sun tahe su. Don in kuma an kalisa an gani kwalliya ta biya kuɗin sabili. Don mun fara ganin tabbatin da su ne da taron da kama ma wannan 'yan ta'adda. Don mun ka haɗa ƙarhi da ƙarhe na sojayenmu don mu samu mu ci nasara bisa kai da wannan ta'addanci. Na biyu, harkokin bunƙasa arzikin ƙasanmu. Mun ka diba mun gani babu wata hulɗa a tsakaninmu da waɗannan ƙasashe, ga su kuma suna maƙwabtanmu. Maƙwabcinka ai dole ya kamata a ce kana hulɗa da shi. To nasarun nan duk abu duk dabarun da za su yi sai da suka yi ya zamanto ko hanyoyi waɗanda na ƙwarai na a zo a gani babu tsakanin wannan ƙasashen namu. Don in babu hanya kaga wani kasuwanci wani wane ne duk zai yi wuya. Don na biyu shine ɓangaren tattalin arziki na wannan ƙasashen uku, musamman ma wannan wurin da aka ce ma Liptako Gurma. Ɓangare ne wanda Niger tana da shi, yana cikin ƙasar Niger, yana cikin ƙasar Burkina, yana cikin ƙasar Mali. Kuma alhali duk cikin ƙasashen gana mu na Afirka ta Kudu babu inda ɓangaren da ya kai wannan wurin arziki. Don shi ma mun ka haɗa kanmu, ƙasashen na uku sun ka haɗa kansu don su ga za a yi wannan arzikin da a wannan wuri, kuma fiye ba ma wannan wurin kaɗai ba, har duk faɗin ƙasar Nijar, wanda za mu yi mu samu mu bunƙaso da tattalin arzikin ƙasashenmu tsakaninmu mu uku. Na biyu kenan. Na uku shine ɓangaren diplomasiya. Ya zamanto akwai shawara a kowane lokaci. Na Hausa ke cewa duk abin dai ana canza miyau to da wuya abu ya lalace. Zai zamanto a lokaci zuwa lokaci ƙasashen namu muna haɗuwa, muna canza miyau, muna shawara bisa al'amurorin duniya. In wani wata magana ce ta wani majalisar ɗinkin duniya ko wani sai dawo in muna ciki kenan, ko kuma wani wuri ma ya zamanto kahin mu ta yi ba magana mu guda, mun tsaye da magana tsakanin mu uku. Ko da mutum guda ya je magana, ko mutum guda ta yana da izinin ya yi magana